Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. To, idan kuna tune, ƙarshen waccan shekara an yi babban taro na ƙasashen AES a Bamako, ƙasar Mali, wanda a ƙarshen shi ministrori na harkokin waje suka yi babban bayani, idan kuna tune, na cewa an sa matakai na tahiyan ƙasashen na AES, Burkina, Mali da Niger, har suka ce ma an ɗauki matakai na kasuwanci, matakai na tsaron ƙasa, matakai na bunƙasa arzikin ƙasa. Kuma aka yi magana suka ce sun ma yanzu shugabanni magana don a haɗa a yi confederation tsakanin waɗannan ƙasashe namu guda uku na AES. To, akwai confederation, akwai federation. Yanzu cikin wannan bidiyon zan mu yi magana mu gane da cewa menene federation kuma menene confederation, menene bambanci tsakaninsu, kuma wanne ne ƙasashenmu na AES suke so su yi, kuma menene zai wakana. Da farko dai, bambancin confederation da federation shine, idan an ce confederation shine ƙasashe masu zaman kansu da suke yarda su haɗa kawunansu, a ɗauki wasu matakai a aje a yarda da su don a tahi cikin tahiyan ƙasa na hanyar ko kasuwanci ko tsaron gida ko kuma harkan diplomasi. Ya zamanto kowace ƙasa tana zaman kanta, tana da shugabanta, tana da hukumanta, amma za su haɗu su sa matakai wanda ƙasashen nan guda uku za su riƙa tahiya tare. Kamar misali, sai ya zamanto in za a ɗauki aiki a wuri manya dai na cikin soji ko kuma na cikin wasu manya-manyan wurare, dole ƙasashen nan guda uku sai an yi shawara. Ya zamanto ƙasashe duka wanda suka yarda su shiga cikin confederation, babu ƙasan da za ta riƙa ɗaukan wani mataki ko kuma ta riƙa alaƙa da wata ƙasa wanda ƙasa ce wanda ba ta gyara wa'innan ƙasashen guda uku. Matakai suke sawa, sai a ɗauki matakai, wani bin har sai a ajiye majalisi, a ce wannan shine majalisi wanda zai riƙa ɗaukan manya-manyan decision, manya-manyan ƙarari. Federation kuma, idan an ce federation, ƙasashe ne da za su yarda su bar system kinsu na zaman shugabanci. Yawanci idan an ce federation, sai ya zamanto shugaban ƙasa ɗaya ne, amma kuma ƙasashe su ma suna da ƙararin kansu, amma ba kamar lokacin da suke cikin confederation ba. Kenan in suna federation, sai ya zamanto an ɗauki shugaban ƙasa ɗaya, an haɗa duka ƙasashen ko uku ko fiye da uku, an haɗa duka waɗannan ƙasashen, sai a yi hukuma ɗaya wanda ita ce take yin magana da sunan duka waɗannan ƙasashe wanda suke cikin federation. Kenan idan mun gane, kamar confederation yawanci dai kam ita ake fara yi kafin a je a yi federation. Idan mun diba misali cikin tarihi, zan mu gani da cewa America a yau tahiya ne suke kamar federation. Abu ne ya zo bayan can da sun yi confederation da ta hito ta zamna. Idan kun diba Nigeria, Nigeria ai su hukumar su hukuma ce federal, hukuma ce federation kenan, shugaban ƙasa ɗaya ne, hukuma ɗaya ne. Amma a ƙa'idance zaka gani kamar sai zamanto kuma kowace jiha, kowane state yana da wasu ɗan inci ya riƙa ɗaukan harkokin kanshi, amma babban ƙarari shine na federal government, na hukuma federal kenan da ake magana. Wannan a taƙaice shine bambancin confederation da federation. To, mu ƙasashen mu menene suke so su yi? Kamar da yadda bayani na ya hito wancan da aka yi magana, confederation ne ƙasashen mu suke so su yi. Muna fatan in wasu lokaci sun yi a gaba, Allah ya sa a ce an yi federation ta Liptako Gourma AES ta ƙasashe wanda an zamanto ƙasa ɗaya. Tunda a can da ƙasashen mu ba su san wasu frontier ba, ba su san ƙasashe ba, duka haka ne ake da sarakai ana zamne. Kenan mu ƙasashen mu confederation ne za su yi, sai ya zamanto kowace ƙasa tana da shugaban ƙasanta, kowace ƙasa tana da hukumanta, amma za a ajiye wani majalisi, za a ajiye wasu ƙa'idodi wanda duka wannan ƙasashen guda uku za su bi su a yi tahiya a kansu. Kuma ta yiwu za a ajiye babban majalisi, a ɗauki manya-manyan ma'aikata da masana, wanda in dai akwai wani abu wanda ya shahi duka ƙasashen nan guda uku, dole sai an shawarci wannan majalisin, an yarda, sannan a tahi tahiya. Wannan yawanci abu ne mai kyau idan musamman ma akwai haɗin kai, akwai taruwa na mutunci.
Kamar yadda muka gani yanzu ƙasashen mu AES, gaskiya masha Allah, harakan dai diplomasi ana tahiya tare tare tare. Kenan insha Allah mutane daga an zo an waye gari mun ji an ce ƙasashen nan guda uku sun yi confederation, kenan ya zamanto ba abu ma wani abu ne da bamu sani ba. Insha Allah kuma Allah ya sa wannan abun ya fa'idance ku, ku amfana da shi. Allah ya taimaka mana mu duka, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya kare shugabanninmu, duk wani maƙiyin ƙasashenmu kuma Allah ya maida mushi sharrin shi akan shi. Kuma mu dai kam insha Allahu Allah ya kiyaye. Sai mu haɗu da ku a bidiyo mai zuwa kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.